Wato yadda ake yin sa, an ya ƙulal mubtadi'u, shine mai farawa yana cewa assalamu alaikum. Shine in za ka yi sallama abin da ake so ka yi kenan. Au salamun alaikum, ko kuma ka ce salamun alaikum. Wa yaqulu raddu, shi kuma mai maidawa sai ya ce
salam au assalamu alaikum. Idan mutum ya ce da kai assalamu alaikum, in ka ga dama za ka ce da shi assalamu alaikum, an ji? Ko kuma assalamu alaikum, ka ce da shi wa alaikumussalam, an gani? Wa yukrahu, an ƙi, wato makaruhi ne, ana ji na? Wa yukrahu, an ƙi, taqbilul yadi, sumbatar hannu, fi salami, wajen sallama. Amma wannan ba al'adarmu ba ce. In ka miƙa mutum hannu, in ya riƙe hannun sai ya ɗaga hannun ka yi haka, ai ba al'adarmu ba ce ko? To wannan makaruhi ne, ba a so. Wala yusallimu ala ahlil ahwa'i, ba a sallama ga ma'abota son zuciya. Kal mu'tazila, kamar mu'tazila. Suwaye mu'tazila? Ana jina? Warrawafida, da arrawafid. Wala ahalil lahawi, wala ma'abota wasa, halu talabbusihim, a halin cuɗanya su, bihi, da wasan, kala'ibi shataranji, kamar masu karta. Idan ka zo suna lalawa, kar kai musu sallama. Wala yabda'u ahlu zimmati bis salami, ahlu zimma ma ba za a yi musu sallama ba. Wa iza bada'u, idan suka fara suka yi ma sallama, radda alaihim bi gairi wawin, sai kai musu raddi ba tare da waw ba. Wala yusannu salamu, ba a sunnata sallama ba, alal musalli, akan mai sallah. Wa idza sallama, idan yayi sallama, wa idza sallama wahidun, idan yayi sallama guda ɗaya, minal jama'ati, daga jama'a, a jaza'a anhum, ya isar musu. Wa kadhalika, haka nan, idza radda wahidun minhum, idan ɗaya ya maida musu, shi ma ya isar. Wato idan ka zo za ka yi sallama, ka tarar da masu sallama, masu mutane a zaune, jama'a ne da yawa, sai ka ce assalamu alaikum. To ba gaba ɗaya sai sun haɗa baki sun ce wa alaikum salam ba. In sun haɗa baki sun ce wa alaikum salam ya yi, amma in an samu mutum ɗaya ya ce wa alaikum salam, an gane, ya ɗaukewar jama'ar gaba ɗaya. Wa yusallimu rakibu alal mashi wal mashi alal qa'idi. To yana daga cikin adabu, wanda yake kan abun hawa yayi wa mai tafiya a ƙasa, ana ji, sallama. Ba wanda yake kan abun hawa, a wanda yake tafiya zai wa na kan abun hawa sallama ba. Ba a gane ba? An gane? Wanda yake kan keke ai abun hawa ne, wanda yake kan babur ai abun hawa ne, wanda yake kan mota ai abun hawa ne, wanda yake kan jaki abun hawa ne, wanda yake kan doki abun hawa ne. To shi wanda yake kan waɗannan abun hawan shine zai yi wa wanda yake tafiya a ƙasa salamu alaikum. An ji? Shi kuma wanda yake tafiya a ƙasa zai yi wa wanda yake zaune. Ka zo shige ka tarar da mutane a zaune, to kai za ka yi musu sallama, ko mutum ɗaya ne ko mutum da yawa. Wala yajuzu li ahadin, bai halatta ga wani ɗaya, an yadkhula ala ahadin baitahu, ya shiga gidan wani mutum, hatta yasta'zinu alaihi, har sai masa izini. Shi yasa mutanen da Idan suka je gidan ƙanwarsu ko yayyarsu, in dai magidanci ne, to ba zai shiga cikin gidan ba. A da in ya zo sallama zai, aka ce da ita wane ne, za a turo mata da kujera, ita ma za ta fito da kujerarta. Sauran su zauna su gama hirarsu, ya si sallama ya tafi, ita ma ta tafi. Haka ne ko? Amma na yanzu fa, wai shi wayayye ne, abokinsa ma ba matsala in ya shiga gida, a kaiwa ne har da shegen, yaushe ka zo? Ba a yi ba fa daidai ba ne. Wai abokinka ya shiga gidanka ba daidai ba ne. Ko ɗan ɗan uwanka ya shiga gida wajen ‘ya'yayenka, wai ai ɗan uwanta ne, ba matsala. Waye ya ce? Ai da aure a tsakaninsu ko? Akwai zaman da za su yi kai tsawa, akwai yanayin da za su yi kai tsawa, akwai abin da za su fara suna cikin yi, soyayya za ta shiga. An gane ko? Idan soyayya ta shiga, komai zai iya faruwa. Saboda haka sai ana takawa wasu wani abubuwan birki. An gane? Shi shaiɗan wani lokacin gaba ake bashi sai ya amfani da ita. Wasifatuhu, sifarsa, an ya ƙula, mutum ya ce assalamu alaikum. Idan ka zo ka ce assalamu alaikum, ana ji? Gidan mutum ka ce assalamu alaikum, ya shiru, assalamu alaikum, ya shiru, assalamu alaikum, ya shiru, to ka juya. Kar ka binki, kar ka buɗe labule. Haramun ne ka buɗe man labule. Mutanen da suna sana in ba sa so ka shigo gidan, in kai ɗakin su, in kai sallama sai su shiru. Amma na yanzu idan ya sallama ɗaya biyu ba a wannan zai ce ko ba kowa, sai kawai ya buɗe. Ba haka ba ne? Wai rashin ansa wannan alama ce ta cewa ba a da buƙatar ka shigo, ba sai an yi ma magana ba. Ko kuma in ya tashi ansa sai ya ansa a ciki, wa alaikum salam, yadda ba za ka ji ba. To in kai ɗaya biyu uku sai ka juya ka tafi ka. An ji? To idan kai sallamar sai aka ansa, to da an ansa fa ba cewa za ka bar ka dirtsa kai ba, sai ka ce a adkhulu, na shigo. Wa yasta'dinu salatan, sai ka yi magana bayan ka sallama an ansa ko a adkhulu, a adkhulu, a adkhulu, wato da Hausa na shigo, sai aka yi shiru, na shigo, sai aka yi shiru, na shigo, sai aka yi shiru, to kai shiru, ka tsaya kar ka shiga. Wannan yana daga cikin adabu na musulunci. An ji ko? Ko shagon mutum ne in ka zo, wai abokinka ne, kwan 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 kwan, kawai ka sa kai. A'a, ta iya yiwa ya kwaɓe daga shi sai gajeren wando, baya so wani kuma ya gan shi. Ta iya yiwa yana da wani abu da yake ɓaɓɓoyewa a jikinsa wanda baya so wani ya sani. Ka shigo mar, ka cutar da shi. An gane ko? Yazidu ala zalika, yana daɗuwa akan haka, illa an ya galiba ala zannihi, sai dai inda ya rinjaye a bisa zatansa adam sima'i, rashin ji, wato da ya sallama yana tunanin cewa ba a ji ba ne. Wa iza sta'azana, idan ya nemi izini, faƙila lahu, aka ce man haza, wane ne? Falyusammi nafsahu, ya ambaci sunansa, bismihi, da sunansa, aw bima yu'rafu bihi min alkunyati, da abin da aka sani na alkunyarsa. In an ce wane ne, to kar ka ce ni ne. A'a, ba a ce wani ne, ka faɗi sunan da kana faɗa an san kai ne. An gane ko? Duk wannan adabu ne. Wala ya ƙulu ana, kada ya ce ni ne. Wal musafahatu hasanatun, musafa abu ne mai kyau idan mutum ya zo a gaisa, a haɗa hannu. An gane ko? Wal mu'anaqatu, rungumar juna a haɗa wuya, shi ma ba al'adarmu ba ce ko? To wannan makaruhatun, abin ƙi ne, inda ba'adihim, a wajen shashin malamai. Wal qublatu, sun ba, fil fammi, a baki, minar rajuli, na daga namiji, ilar rajuli, zuwa ga namiji. A al'adar wasu idan aka haɗu aka gaisa sai a sumbaci hannu, an gane, sai a rungumi juna a haɗa wuyaye, Sai kuma a dawo sai a haɗa baki da baki. An gane? To la rukhsata fiha, wannan babu rangwame a cikinta, duk wanda ya aikata haka ya aikata haramu. An ji? Alhamdulillah. Yau a nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.